To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu shiga shirin nan ne namu naku. Wato shirin mu shaƙata, inda muka saba kawo muku fayafaye daban-daban domin shaƙatawar mu gaba ɗaya. Yau za ki shaƙata?
Sosai.
To shi An gama.
Shirin shaƙatawan ne.
To mu shaƙata.
Ya zal jalalu Allahu wahid aghfir lana dhunubana Allah.
Ya zal jalalu Allahu wahid aghfir lana dhunubana Allah.
Ya zal jalalu Allahu wahid aghfir lana dhunubana Allah.
Ya zal jalalu Allahu wahid aghfir lana dhunubana Allah.
Allahu kai ne makagina, ka bani dama akan kaina. Allahu kai ne kai raina, ka shafe dukkan zunubaina. Na gaskata bin umarninka gare ni shine matakina. Komai daren dadewa Allah, a gaban ka ni za na gurfana Allah. Ni za na gurfana ranar da zan hau ma'aunina Allah. Ya Allah, Allah, ranar da zan hau ma'aunina Allah.
Adam ya kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah, muna son Rasulullah.
Ya Rabbi sallu marasa ga Muhammadu daga Abdullah Al-Mustafa ya Rasulallah ya Sayyidina Aminillah tsari wanda babu tamkarsa a gurinka Allahu jallalla wa alihi har sahabbansa da dukkanin masu san Allah, masu bin Allah ma'ana waliyai masoya na Allah. Ya Allah, Allah, ma'ana waliyai masoya na Allah.
Adam ya kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah, muna son Rasulullah.
Adam yan Kirfi kai aure da Allah Ubangijin rana. Adam yan Kirfi mai karki ranar gamo da sarkina. Ali Umar ma'ashar ranar fargaba a cikin rana. Adam yan Kirfi kai kaimi a gurin bauta wa sarkina. Allah.
Bautar makagina ita ce ma'aunin ibaduna Allah. Ya Allah, Allah ita ce ma'aunin ibaduna Allah.
Adam ya Kirfi tare tawassuli da Habibullah.
Ya zal jalalu Allahu wahid aghfir lana dhunubana Allah.
Subhanal abadi al-abadi, subhanal wahid al-ahadi, subhanal farad samadi, subhana man khalaqa al-khalqa wa ahsabu adadi, subhana man fasada rizqa ala al-ma'i fajamadi, subhana allazi lam yattakhidh sahibatan wala waladi, subhana allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu kai ne matakin farawa, Zuljalatu sarkina, kai ne aminci na farkon yarjewa, Zuljalatu sarkina, kullum dare da rana Allah ikon ka ne nake ta tunawa Allah, shi nake dubawa Allah na Kana jina Allah. Ya Allah, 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 na san kana jina Allah.
Adam M Kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah.
يا ذا الجلال الله واحد أغفر لنا ذنوبنا الله.
Kai ne isasshe ga komai suna ne, kuka ya bakagina. Sannan gafurur rahimun ne, Allahu sarki majan kaina. Kai ne makagin halittun duk duniya sama da ƙasa wata rana Allah. Wata rana ka halittu wuta da aljanna. Ya Allah, Allah ka halittu wuta da aljanna Allah.
Adam M Kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah. Muna son Rasulullah.
يا ذا الجلال الله واحد أغفر لنا ذنوبنا الله.
Baiwar ka kai mun marasa da ni, ka bani ba dan isa ta ba, ka halicce ni har ka busan kai, ka bani ba na fi kowa ba. Iskar da kullum nake shaka, na san ba saye nake yi ba Allah. Ba saye nake yi ba, ramar ka ce maka a raina Allah. Ya Allah, Allah, ramar ka ce maka a raina Allah.
Adam M Kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah. Muna son Rasulullah.
يا ذا الجلال الله واحد أغفر لنا ذنوبنا الله.
Ga lafiya ka wadata ni da ita ban kasa motsawa, kuma nake ganin yadda zan taka in tafi da ido kaman baiwa. Ka bani kunne cikin kudurar ka in ji ina amsawa. Ina amsawa duka ka bani dan masoyina. Annabi Muhammad gata na. Ya Allah, Allah, ka bani ne dan masoyina Allah.
Adam M Kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah.
يا ذا الجلال الله واحد أغفر لنا ذنوبنا الله.
Kazan jalalu da man dama ya zama da ni ana damawa Allah, ana damawa. Idan aka yi kiran suna na Adam M Kirfi in zama a masawa Allah. Ya Allah.
Barkanmu da dawowa daga shirin mu shaƙata, da fatan masu kallon mu sun shaƙata kamar yadda ya kamata. Yanzu za mu je shiri na shirin ku, shirin Malam Nasiru, Biki Bidiri Bire.
Biredi.
Masu kallon mu, ga shirin Biki Bidiri Biredi.
Ina ji kowa yana yaba ki. Taka lafiya rabi shi ne zai taya ki. Sarautar gado da masu yau yan ake naɗawa na Abdu uban dawaki.
Biki Bidiri Birede. Masu kallon mu, wannan biki bidirin namu ya ɗauko sabon salo. Yau muna garin Bauchi a cikin arewacin Najeriya. Mun zo naɗin sarauta, kuma naɗin sarautar nan ta musamman ce don ta mace ce. A abin da ba a taɓa yi ba, zan iya cewa kare da tallan tsire. Wato ita ce mace ta farko da aka fara naɗawa a cikin garin Bauchi. An naɗa ta gado da masun uban dawakin Sarkin Bauchi. Ku biyo mu ku ga yadda wannan biki zai kasance.
Ta zauna ta durkusa tare da shaƙi. Mu ɗauki umarni daga wajen Uban Dawakin Bauchi domin mu kira sarkin malaman Uban Dawakin Bauchi. Dala a yi haƙuri daga nan, ita ɗaya muke son gani a nan, nan fada ne. A yi haƙuri tunda an yi gaisuwa a ja daga nan, hidimar fada ne, ku yi haƙuri da Allah.
الإكرام أجبنا دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا قهار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابل يا باسط يا حافل يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا تواب يا عفو يا مالك الملك ذا الجلال والإكرام. Allah muna roƙonka ya rabbal arshi karim.
To mun gode sarkin malaman Uban Dawaki, mai girma Uban Dawakin Bauchi, wakilan mai martaba Sarkin Bauchi, hakiman mai martaba Sarkin Bauchi, wannan gida, 'yan uwa da baƙi, yanzu za mu shiga wani abin da ba ku san shi ba. Yau za ku san shi a dalilin sarautar da za a yi wa Iyami, wadda ya sani fiye da abin da muka faɗi. Alhamdulillah. Mai girma Uban Dawakin Bauchi, Hajiya Iyami gata a durƙushe cikin ladabi, nitsuwa, cikin biyayya ce. Bismillah. ‘Yan uwa, ya mai girma Uban Dawakin Bauchi, ita wannan ‘ya taka wadda ka karrama ta da sarautar Gado da Masunka, an haife ta a nan cikin garin Bauchi a Zannuwa, titin Yakubu Wanka, ƙasar hakimin Warinje, a ranar 18 ga watan cikin garin Bauchi, inda ta kammala shi. Kuma bisa ga yadda ake lura a wancan lokacin, sai ta yi aure. Bayan aure, Allah ya tana da aure a daidai wannan lokaci, a bisa ga ƙauna da soyayya ma da aka bata sarautan Gado da Masu, saboda ƙauna ka amince, suka rubuto takarda na sun amince da wannan sarauta da Uban Dawaki ya karrama Hajiya Iyami. A halin yanzu shida za a naɗa ta da yardanka, da yardan Allah kuma da yardanka a matsayin Gado da Masunka, kuma ta zama ɗaya daga cikin masu gundumominka jerin, ta zama cikon 31. A daidai wannan lokaci, mai girma Uban Dawakin Bauchi, muna gabatar da Hajiya Iyami domin a na Sarki Sudan. Don Allah jama'a a yi haƙuri saboda yanayin ɗaukan abin da za a yi.
Na masu hidiman naɗin sarauta. Yanzu kamar al'ada, mai girma Uban Dawakin Bauchi ya ba da umarni da izini na a naɗa Hajiya Iyami a matsayin gado da masun Uban Dawakin Mai Martaba Sarkin Bauchi. Kuma gashi na ana ta gudanar da wannan naɗe-naɗe, ana ta wannan naɗi a idanun hakimai. Ga Hajiya Iyami an saka mata kayan mulki. To, ƙarin gudanarwa kuma, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya mai girma Uban Dawaki Bauchi, akwai ta gaban mai girma Uban Dawakin Bauchi a gurguje.
Godiya zuwa ga mai martaba, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara karramawa. Mun yi gayya da yawa daga garin Jos, muna ganin za mu tare da su, ashe ba mu komai ba. Wannan samu yanzu ne muka san matsayinta, muka san kuma cewa tana zaune da mutane lafiya. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya taya ta riko, Allah ya taya ta bi, Allah ya taimake ta biyayya ga
Mijinta Alhaji Hamisu, saboda wani al'amari da ya taso musu da safen nan bai samu halatta ba, amma akwai ƙanin shi mai gidantan a Jibrin, Alhaji Jibrin Nuhu, wanda zai zo ya yi jawabi a madadin shi mai gidanta tare da izinin ka ya mai girma Uban Dawaki, gashi.
Zaɓaɓɓiya wanda Uban Dawakin Bauchi ya naɗa ta, Hajiya Iyami, sauran baƙi maza da mata da iyaye namu da suka yi da aka yi musu da karramawa, muna muku barka da zuwa. Mun yi aiki da shi, mutum ne mai sauƙin kai. Ya umarce ni in faɗa maka, Uban Dawaki, cewa wannan karramawa da ka yi wa iyalin shi, mun gode, mun gode. Sauran bayanai ka riga ka yi mun su tuntuni, na shanye su. A majin mai martaba ya zo ya caccake ni, kai ma da kana da baki da ka caccake ni, amma Allah ya baku haƙuri.
A madadin ni kaina Zainab Edi Rufai da sauran abokan Iyami da 'yan uwanta, muna godiya wa mai girma Uban Dawaki. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka, ka mutunta mu, ka san muhimmancin mata, an daraja mu, to Ubangiji Allah ya saka maka. Mun gode, mun gode, mun gode.
أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakilan mai martaba Sarkin Yaƙin Daular Usmaniya, shugaban majalisar sarakuna na jihar Bauchi, Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, muna muku barka da zuwa. Mai girma Majin Bauchi, mai girma Turakin Naraguta, 'yan majalisar masarautar Uban Dawaki, sauran al'umma, ina muku maraba da zuwa. Muna godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da cikin ikonsa da rahamansa ya ba mu aron rayukanmu nan har muka ga wannan rana mai ɗumbin tarihi, ranar da a nan masarautar Uban Dawaki Allah cikin ikonsa da rahamansa ya ba mu iko Muka ba da sarauta a mace a matsayin gado da masun uban dawaki. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ce kulillahumma malikal mulk tutal mulka man tasha'u wa tanzilul mulka mimma tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Abun da yau muke yi, muna jaddada abin da Allah ya zayyana shi ne a cikin rayuwar Hajiya Iyami, na cewar a cikin tarihinta a wani rana mai kamar yau, in Allah cikin rahamansa za ta zama gado da masun uban dawaki. To muna masa godiya. Daga yau Hajiya Iyami, Allah ya ƙara miki sutura, ya baki wannan sarauta ta gado da masun uban dawaki. Kin zama cikakkiyar 'yar majalisa, duk abin da za a zayyana a wannan majalisar kina ɗaya daga cikin wanda za a nema ki zo ki ba da shawarwarinki. Lokacin da kika zo godiya, na gaya miki akwai maganganun da ranar sarautar ki za mu faɗa miki. Waɗannan abubuwan kuma ba wasu abu ba ne sai wa'annan. Na farko aka ce hali zanen dutse, halinki da kyautatawarki da taimaka ma al'umma da kike yi ya sanya mu muka zauna muka tattauna muka ga ya kamata a baki wannan sarauta. Yawo ina son tuna miki cewar wannan sarauta ba wai kawai an ɗauka an baki ne kawai a matsayin gado da masu ba, ki wuce ki shiga cikin jama'a kina gado da masu. A'a, muna son abin da kike yi na taimako na adalcin nan ki daɗa ƙara shi ne a kai. Kar ki mance wannan nauyi ne aka ɗora miki. Sabili da haka abun da duk kika yi a matsayinki na gado da masun uban dawaki, Allah maɗaukakin sarki sai kin je kin bayyana gabansa. A sabili da haka nake miki fatan Allah Ubangiji ya baki dama da za ki ɗauki wannan nauyin. Ina son yi amfani da wannan damar in yi godiya ma dukkan jama'ar da suka zo nan, musamman masu sarautun nan da iyayen gado da masu da sauran ƙawayenta. To alhamdulillah, sai ga mai gidan ya zo, abokinmu ne, ɗan uwanmu ne, tare muke da shi. Shi ga shi nan Allah ya sa ya samu daman zuwa, muna maka maraba da zuwa. Kuma ina tabbatar maka iyalinka gado da masu mai amana ce, mai kuma riƙon amana ce. Sabili da haka muna taya ku murna. Ina kuma da masu wannan aikin da zaki yi, ina son in gaya miki ki ji. Kafin a naɗa ki sai da muka samu izinin mai martaba Sarkin Bauchi, shi ya baki izini.
Ba wa abin da nake ban da farin ciki da gode wa Ubangiji subhanahu wataala da ya bata wannan mukami. Kuma wannan mukami na tabbata ta same shi ne saboda kwazanta da hankalinta da biyayya wa shugabanni da ni kaina a matsayin ta na mai gidanta. So ina mata fatan alheri, ba abin da nake.
Wace shawara kake da ita akan aikin da aka ɗora ta a kai?
Aiki ne babba, aiki ne da ya shafi masarautar Bauchi baki ɗaya. So akwai nauyi a kanta. Kuna iman da Allah cewa za ta iya ɗaukan wannan nauyi.
Mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muna son mu san sunan ki.
Sunana Hajiya Iyami Hamis Muhammad Jos Bauchi.
To kasancewar ke ce mace ta farko da aka fara naɗawa a wannan gari, kasancewar ki gado da masu farko, wani irin farin ciki yake ɗauke da shi?
Wannan farin cikin da yake ɗauke da ni, ban san yadda zan misalta miki shi ba. Kuma na gode wa Subhanahu wa ta'ala, shi ya bani, ya yadda mun, ya amince mun, tare da yardar manyana da amincewar mai gidana da ya bani goyon baya don ƙaunar da yake tsakaninmu da yarjejeniya da amincewa. Allah kuma ya saka mawa Sarkin Bauchi da yardarsa da amincewarsa da amincewar uban dawaki da 'yan majalisunsa da kuma ƙawayena da suka bani goyon baya da 'yan uwana Suka bani goyon baya, suka tallafa min, suka zo daga gari-gari, Abuja, Lagos, Kano, Zaria, Jos. Ba abin da zan ce sai godiya, dan ma lokaci ya ƙure, murya ta ƙure mun tun daga jiya. Ni ina ɗauke da farin cikin da ban san da abin da zan misalta ba, subhanahu wa ta'ala ba. Tankar ina gidan aljanna yau haka nake ji na. Na kuma gode wa Arewa 24 da suka bani haɗin kai, suka bayyana ni a cikin duniya. Allah ya saka da alheri, ya ƙara kamfanin ku ƙwazo da ɗaukaka.
Mun gode mu ma.
Farin ciki ban san yadda zan kwatanta farin ciki na ba, domin Iyami mutum ne mai son jama'a. Yau kuma mun gani, mun ga halinta. Hajiya Iyami mutum ne wanda ta dace a bata kowane irin matsayi a Bauchi. Mun ji daɗi, ni mai magana ni ne maji daɗin Gado da Masu.
Wace shawara yake da ita?
Shawara da zan bata, halinta da take yi, da ta ga wannan yawan mutane, ta ci gaba. Haka ne za ka gane wani irin hali, wani irin zama kake yi da mutane.
Mun gode.
Za ta fita. Za ta fita mana.
Da bani
Ni fa ina jin tsoro. A doki ne da aka ta.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda wannan biki na naɗin sarauta na Gado da Masu ya kasance. Mu addu'an mu a nan sai dai mu ce Allah ya bata ikon aiwata abin da ta yi alkawari. Kamar yadda mutane suka ce mace ce mai jajircewa, mace ce mai riƙon amana da gaskiya da kuma ƙoƙari. To Allah ya mara mata baya ta riƙe wannan alkawari da ta ɗauko wa mahaifinta. Da fatan wannan biki bidiri ya burge ku kuma ya ƙawatar da ku. Ni mai kawo muku wannan biki Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗa a wani bikin.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɓangare na shaƙatawa da walwala, wato shirin Biki Bidiri Biredi.
Biredi.
Bayan wannan shiri yanzu za mu sake komawa hutun nan na takaitaccen lokaci, inda in muka dawo za mu ƙarasa wannan shiri da muke ciki. Kasance tare da mu.